Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban da nasiha da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. A insha Allahu wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku wani zazzafan raddi da wata wannan shahararriyar TikTok ɗin nan ta yi zuwa ga 'yan Izala, wato Murja Ibrahim Kunya, inda ta yi maiwa da 'yan Izala martani, ta gaya musu cewa ita fa lallai wallahi ita masoyiyar Shehu Ibrahim Inyass ce, radiyallahu ta'ala anhu. Lallai ita tana son Shehu Ibrahim, kuma ba za ta ɓoye ba, ba za ta ɓoye cewa tana son Shehu Ibrahim ba, domin Shehu ta tabbata Shehu masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ne, inda ta ce za ka ga mutane wasu 'yan Izala sukan ɗauko hoton Shehu su manna a jikin sikirin, su fito su ta zagin Shehu, suna cewa Shehu kaza kaza ne, Shehu kaza kaza ne, wanda abin da Shehu bai sani ba, bai yi ba, sai a ce Shehu ya yi, shi ya koyar da ɓarna kaza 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 kaza. Haka wannan Murja ta zayyano, ta ce ita wallahi tallahi ta tabbata Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma yanzu ta fara son sa. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sa muku maganar da ita wannan Murjar ta yi sosai game da su 'yan Izala. Idan ba a manta ba, za kowa ya san, ga wanda yake bibiyar mu da bibiyar su ragowar social media, an san cewa 'yan Izala, musamman matasan malaman su ɗin nan, kai har ma da manya, sukan fito su zagi shehunan ɗariƙa, musamman Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani. Za ka ga sun fito suna aibata su, suna zagin su, musamman a matasan malaman nan irin su Alkanawi, irin su Antanshawi, irin su wani Owashi Ahmad Talbawi Al'ilmu Zinatul Fata, da ire-iren irin su Kabiru Gombe da sauransu. Za ka ji suna aibata Shehu Ibrahim, wanda ita wannan Murjar tana gani abin yana ɓata mata rai, tana dannewa ne. To yanzu ta kasa haƙuri, ta fito ta yi musu kaca-kaca. Duk abin da zai faru sai dai ya faru, ita masoyiyar Shehu Ibrahim ce, kuma wallahi tana son Shehu, saboda ta tabbata Shehu masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Da sauran bayanai ma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za ku ji bayanin da ta yi na raddi da mai musu da martani da ta yi insha Allahu. Bayan nan za mu biyo da tahaliki akan maganar ta insha Allahu. Kafin nan, kafin mu haɗa ku da ita ku aji bayanin ta, in ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV ne, sai ka kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta wacce da zarar an sa sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kai ƙoƙari ka danna mana like, sannan ka yi sharing ɗin wannan karatu, wannan bayani na raddi da martani da ta yi musu, don al'umma su ji su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kowa daban, ni dai na tsaya sai Shehu, na kafe sai Shehu, raina fansa ne akan Shehu, saboda Shehu masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ne. Ba laifi bane idan ka so Shehu. Ni ɗariƙa ta daban, taku daban. Ban taɓa fitowa wani ɗan Izala ko kuma wani ɗan wata ɗariƙa na fito na yi ɓatanci a kansa ba, ba ma ɗan wata Izala ko ɗan wani abu ba. Wallahi mutum kowane ne shi a kafan TikTok, haka kawai in kafe mutum a sikirin ɗin wayata, in zo ina ɓatanci, ina ci mai mutunci, me ya muni? Ya shiga harka ta haka kawai. Duk wanda na fito na yi magana da shi, sai dai akan abin da ya shafi al'umma, ko an musguna wa al'umma, ko an wa mutane wani abu, zan fito tsayin daka. Kuma ko batun zagi da ake magana akan zagi, duk mai hankali ya je ya duba a gani, akan al'umma na fito na bada raina na yi wannan zagin, saboda mutanen da na gani an ɗauko su a cikin daji, ana dukan su, ana ci musu zarafi, mata waɗanda suka sunkuya suka haife mu, ga su nan a daji an yi kidnapping ɗinsu, an ɗauka ana dukan su. Ban san lokacin da ido na ya rufe ne wannan abun ba, amma daga ƙarshe ni na ba da raina akan al'umma, kuma ƙarshe ni aka dawo ana zagi akai, amma ba komai, rayuwa ce. Sai kuma wannan issue ɗin na biyu da ya fito yake yin magana akai, ni.
Ina ƙaunar Shehu a zuciyata. Kuma da aka kai report aka cire sound ɗinmu na Shehu ko wani abu, Shehu yanzu muka fara. A da ba mu hau sound ɗin Shehu ba, a da ba mu kafe hoton Shehu ba, yanzu ne za mu kafe hoton Shehu a gabanmu mu yi magana a kai. Kuma yanzu nan ne za mu fara sound ɗin Shehu, za mu fara kawo ƙasidun Shehu, suna nan gurguzu a kai na, ban ma san iya adadinsu ba. A kan Shehu na tsaya, rai na fansa ne. Kuma wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, a yanzu a sa gaba na gabas a take da wuka, amsa ɗaya ake jira, a fasa yanka ni, a ce in ce ba na ƙaunar Shehu, zan ce ina ƙaunar Shehu, sai dai su yanka ni. Saboda ko in faɗi in ce ba na ƙaunar Shehu, ko kar in faɗi in ce ba na ƙaunar Inyas, to zan mutu dole. Ko da wannan ko ba wannan, zan mutu dole. Akan hakan raina fansa ne akan Shehu, ina ƙaunarsa. Ku kuma ku ci gaba da aibata ni, saboda na yarda in bi wannan ra'ayin naku ko wani abu, saboda ku yanzu kun fito ga baki ɗaya 'yan Izala kun yi ca a kaina saboda ni yar Shehu ce, har an fara cire min sound ɗina na ƙasidar Shehu da wani abu. Idan kun ga dama ku je ku ce da duniya Murja ita ce shugaban karuwai ta duniya gaba ɗaya. Idan kun ga dama ku ce a kaina aka fara yin karuwanci a duniya. Idan kun ga dama ku ce duk wata karuwa a ƙarƙashi na take yi, saboda ni na fi kowa tambaɗanci da lalacewa da karuwanci. Kamar yadda na faɗi, gaskiya za ta yi halinta a social media nan. Kuma in Allah ya yarda, a cikin wanda abin nan ya faru babu wanda zai mutu sai ya ga gaskiya da idansa, insha Allahu.
To alhamdulillahi ‘yan uwa, an dai ji maganganun da ita wannan yarinya Murja Ibrahim Kunya ta yi, ta nuna cewa ita lallai masoyiya tana son Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Ta ce tana son sa, tana ƙaunarsa, kuma babu mai raba ta da Shehu. To shin yanzu za mu yi ta'aliki a kan maganganun da ita wannan Murja ta yi? Saboda na ga wasu daga cikin 'yan Izala sun fito suna kushe ta, suna nuna cewa maganganun da ta yi ba daidai ba ne ba. A kan wasu point guda biyu yanzu mu yi ta'aliki a kai. Point ɗin su ne, na ɗaya, don ta ce tana son Shehu Ibrahim, tana ƙaunar Shehu Ibrahim, shin laifi ta yi? Ɗaya kenan. Na biyu, idan Murja ta ce ita masoyiyar Shehu Ibrahim ce, tana tare da Shehu Ibrahim, shi ne ya nuna don tana aikata wasu laifuffuka daban na zunubai, shin shi ne ya nuna cewa saboda tana son Shehu, Shehu ne ya koya mata, ko tana kan hanya, saboda tana kan hanyar soyayyar Shehu, shi ne dama haka masoya Shehu suke, haka Shehu ya koyar? In Allah ya yarda yanzu za mu yi ta'aliki a kan wa'annan bayanan guda biyu. Na ɗaya, Murja ta fito ta ce tana son Shehu Ibrahim, tana tare da Shehu Ibrahim. An samu wasu da suka cikin 'yan Izala suke suna cewa wai su dai su Annabi suke so. Su suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kashe su akan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amin. Kullum mu ma addu'a mu Allah ya kashe mu da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma idan za a yi wannan yarinya adalci, kada a manta ta ce fa saboda Shehu yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda haka ita masoyiyar Shehu ce, tana tare da Shehu. Shin dan Allah duk wanda yake son abin da kake so, dan ka so wannan abin, dan Allah laifi ne? Ta fa faɗa saboda Shehu yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan za a yi wa yarinyar nan adalci, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ratsa zuciyarta shi ya kwashe ta ta bi tana son Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim shi ma masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne na haƙiƙa, saboda idan an bi diwanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, a cikin diwaninsa akwai baitocin da yake faɗe yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan yake nuna shi fa yana kan bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda a ciki Shehu yake faɗe cewa ya duk wani masoyinsa da almajiransa gaba ɗaya duk inda suke yana jan hankalin mutane su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce duk soyayyar da za a yi masa Albarkacin shi ma son da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi isa ake bin sa, ake son sa. Ya ce to yana jan hankalin al'umma cewa su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, su bi sunnarsa. Ya ce kun ganni nan, duk wanda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, babu ruwana da shi. Duk wanda bai bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, babu ruwana da shi. Saboda ni kun ganni nan, inda Annabi ya ɗauga ƙafarsa, inda Annabi ya ɗauke ƙafa, inda ya sa ƙafarsa ya ɗauke, ni hakan nake, ni ma nan nake satawa, saboda biyayya da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda baya bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba na tare da shi. To don Allah a duba wannan, saboda wannan ya nuna cewa kenan dan ta ce ba ta tana son Shehu Ibrahim, tana tare da Shehu Ibrahim, za a ce ta yi laifi. Dan Allah wannan ma ba abu mai kyau ta yi ba. Musulmi take so, kai duk wanda ya so musulmi ɗan uwansa musulmi, hadisi ne ingantacce, to Allah aljanna ta tabbata a gare shi. In dai ka so mu ɗan uwanka musulmi dan Allah, aljanna ta tabbata a gare. To dan wannan yarinya ta ce tana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana son Shehu Ibrahim, sai Shehu Ibrahim, dan Allah sai a ce ta yi laifi? Kuma sai da ma ta faɗa Shehu masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Yanzu misali, su a masu yi mata sun yi mata inkari da gaya mata maganganu akan tana ce tana son Shehu Ibrahim, a duba a gani dukkaninsu kowa yanzu da an ce an ambaci sunan babban shehunsu aka ce Ibn Taimiyya, za ka ji sun ce a Shehul Islam Ibn Taimiyya. Ba sa son malaminsu, su me isa suke son malaminsu? Dukkaninsu kowa da kake ganin su suna son malamansu. To me yasa suke son malamansu? Su watsar da malamansu su sai ba sa so, kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke so mana. Duk yanzu da an fito, duk wanda zai fito yanzu da wani ya fito ya faɗi baƙar magana akan malaminsu ko irin su Ibn Taymiyya ko Ibn Qayyim ko Ibn Abdulhadi da sauransu, kai a dawo nan irin su Albani, Nasiruddin Albani, irin su Bin Baz, duk zaka ga ransu ya ɓaci. Kai mu dawo ƙasa ƙasa ma a nan ma wanda suke na kusa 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 da mu, inda ka fito ka gaya wa Sheikh Jafar magana, ka gaya wa Kabiru Gombe magana, yanzu za ka ɓata da mutum, ba zai ji ba daɗi saboda ka taɓa masa wanda yake so. To dan Allah su yanzu sai a ce su ma me isa suke son malamansu, su bar malamansu su daina son su, su so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai mana. Wannan shine taliki na farko. Taliki na biyu, a duba a ci a gani. Shin saboda ta ce tana son Shehu Ibrahim shi ya nuna cewa in tana wasu abubuwa na zunubai wanda bai dace a musulunci ba, Shehu dama haka dama Shehu yake, Shehu ne ya koyar da ita? To wannan ba haka ba ne, ita shi ma a nan ba a yi mata adalci ba. Saboda a duba a gani, ai masu faɗan wannan abun musulmai ne. Kuma an san cewa musulunci ya duk baya goyon bayan a aikata wani zunubi. Yanzu shi su a cikin 'yan izala da suke inkarin haka, ba wanda zai ce bai taɓa saɓa wa Allah ba. To kuma yanzu yana da auren cewa shi musulmi ne, kuma mun san Allah baya son saɓan Allah, baya son mutum ya saɓa ya yi zunubi. To yanzu kenan kana musulmi kuma ka je ka aikata ba daidai ba, ɓarna wanda musulunci ya hana ka abin nan. To yanzu saboda ka yi wannan ɓarnar sai a ce haka musulunci ya koyar da kai. Ka gani? Suna da malamai su Ibn Taymiyyah, su waye malamansu na izala. Akwai abubuwan kurakuran da suke yi ko malamansu na izala sun ce ba daidai ba ne, ya saɓa. To malamansu su ma sun hana su ma kafa hujja da malamansu kamar yacce suke kafa hujja da maganar da ta yi akan Shehu Ibrahim. Yanzu akwai wanda zai ce ya bai taɓa saɓa, bai taɓa zuwa ya aikata ɓarnar da malaminsa ya ce kada yi ba. To saboda haka, saboda idan suka je suka aikata wannan ɓarnar sai a zo a ce dama haka suke, haka malamansu su ɓarnar. Ya kamata mutane a dinga yi wa al'umma adalci. To wannan shine taliƙin da za mu yi, saboda akwai mutane da yawa a cikin 'yan izala da suka fito suna magana kaza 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 kaza.
A 'yan ɗariƙun ma ba za a rasa wa'anda suka ce eh suke mata inkarin ba, saboda an san tana aikata ba daidai ba. To ai aikata ba daidai ɗin da take ba, ba shine yake nuna cewa saboda tana aika ba daidai ba, ba za ta so Shehu Ibrahim ba. Gaskiya in ta zo a faɗe ta. Wannan shine taliƙin da muka shirya za mu yi akan wannan magana da wannan baiwar Allah Murja ta yi. Allah Ubangiji ya dawwamar da mu akan musulunci, kuma ya ƙara sa mana ƙaunar bayan Allah musulmai nagari. Allah Ubangiji ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wani musulmi bijimin malami da ya tsaya yi wa addinin musulunci hidima har ya koma ga Allah, muna tare da shi. Muna tare da shi. Shehu Ibrahim ya yi hidima ga addinin musulunci. Wasu suna ɗauko wasu karatu, wasu littattafan Shehu Ibrahim da su Shehu Tijjani, suna zuwa suna yi musu fassarar gatari, suna aibata su, suna nuna cewa ai gashi ba musulunci suka koyar ba, waye waye. Ba su fahimta ba ne. Yaya za a yi ka je ka ɗauko littafi da kanka saboda kana tunanin ka ji larabci ka ce wai za ka karanta ka fahimta? Ba zai yiwu ba, dole ka yi masa mummunar fahimta. Zuwa za ka yi ka zauna gaban malamai da littafinka, ahalin abin, su koyar da kai yacce abin yake. In ba haka ba, ba za ka gane ba. Yanzu misali a sa a Hausa ma gashi Hausa zuriyan. Mu yi misali, kawai ka zo ka ɗauko littafi, wani malami ya rubuta littafi akan fiƙihu, kawai ya zo ya rubuta da Hausa ya littafin, kawai ka zo wani babi inda malamin ya ce, misali malamin ya ce sallah ta wajaba ga mace mai haila, sai aka wuce. To dan Allah a nan misali kun ga Hausa dai malamin nan ya yi. Idan ka ce wai kai a'a da fahimtar ka za ka gane abin da ya rubuta, za ka yi mai mummunar fassara. Za ka kana aibata shi, kana gaya mutane ai malam wane ka gani a littafinsa ya ce duk wacce take yin haila sai ta dinga sallah. Sallah ta wajaba ga mace mai haila. Duk wacce kai a fahimtar ka za ka ce malamin ya ce duk wacce take haila to dole za ta dinga sallah, ba maganar wai in mace tana haila ta tsai da sallah. To kuma abin da ba haka malamin misali yake nufi ba. Idan ka je ka samu malaman da suka yi karatu a gaban malamin da ya littafin nan, za su gaya ma ba fa haka malam yake nufi ba. Abin da malamin yake nufi, duk macen da ta fara haila to ta balaga, sallah ta wajaba a kanta kenan. In dai kin fara haila to wannan ya nuna cewa ta wajaba, dole ki riƙe sallah. Ba wai yana nufin ko da haila ta zo miki sai kin yi sallah ba. To irin wa'annan fassarorin suke ɗaukowa suke yi wa malamai. Sai malami ya rubuta, ya rubutu, ya rubuta littafi ga abin da yake nufi. In ka tsaya ka duba za ka ga abin da yake nufi ba yake nufi ya samo asali a cikin Alƙur'ani da hadisi. Kai sai ka zo ka ɗauko littafi ka ce za ka yi mai fassarar gatari. Kuma a hakan ma wallahi akwai wa'anda sun sani, kawai ƙiyayya ce da hassada ya sa ba za su fito su nuna mutane gaskiya ba. Su sun fito su yi ta aibata malamai don malamai su yi ƙaurin suna. Wannan ba daidai ba ne ba. Za mu su dasa aya a nan. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Ya ba mu ikon guje mata. A nan za mu dasa aya ga wa'anda suke, kamar yacce muka saba faɗi, sababbin zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV, su ƙoƙari su danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan a ƙoƙari a danna mana like kuma a sharing ɗin wannan bayani da Allah al'umma, don al'umma su ji ko za a samu wa'anda za su amfana da shi su ɗau darasi. A ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu don ci gaba da kawo muku karatuttuka da bayanai masu matuƙar muhimmanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai mun haɗu a karatuttukanmu na gaba.